Haka. Ban sani ba ko al'umma suna nazarin irin abubuwan da ke faruwa a wannan ƙasa tamu mai albarka, ƙasar mu Najeriya. Mafi yawanci mukan ɗauki laifuffuka mukan ɗora ma ainihin shugabanni akan rashin iya jagorancin al'umma da Allah ya ba su jagoranci a kai. Amma ba ma duba kuma ababe da mu al'umma muke ainihin aikatawa. Malamai sun gaya mana cewa akan ba mu shugabanni ne daidai da mu, wato irin halinmu, irin halin shugabanninmu. Ok, bari mu ɗauki misali. Wannan yarinya an kama ta ne a tsakiyar dare wajen ƙarfe 2 zuwa 3 dare. A kan me? Ta ɗauko mai mashin ta kai shi wani guri domin a ƙwace mashin ɗin, a ƙwace abin aljihun shi, wanda kuma zai iya bayuwa ma ƙila ma a kashe shi. Kun ga guda ɗaya ɓangaren mace kenan. Bari mu koma kuma ɓangaren maza da mata ɗin. A gaba gare ku za ku ga an kwantar da sa. Za ku ga wata mata ga ta nan tana wani abubuwa kamar na mahaukata. An yanka sa. Gashi mutum ne ɗan adam ya rugo da gudu ya sa baki, abin hoton ba ma kyan gani. Yana shan wannan jini kamar ka san mutum yana ƙwarƙwallon ruwa. Kar mu manta, Allah yana ba shugabanni ne shugabanci a cikin mu, mu ɗinnan dai. Ni da nike magana, kai da kake kallo na, ku da kuke kallo na, a cikin mu ne Allah yakan ɗauko shugabanni ce kai je ka jagoranci wayancan al'umma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yi rashin dace, astaghfirullah, a ce wancan yarinyan da ake haɗa baki da ita ta kai mutum makasa, ko wayannan masu son jinin a ce yau su ne shike jagorantar mu, wa iyazu billahi. To yaya kuke gani? Shi sa malamai suka ce a cikinmu ne fa ake ɗaukan shugabanni a ɗaura su, ba wa'insu ne daban aka ɗauko ba, kuma ana ba mu shugabanni ne daidai da halayenmu. Jama'a, to bari ku ji, bari mu shiga daji. Kalman da aka ba wa'annan mutane zuwa to masu fashin, yan fashin daji kenan ko masu fashin daji. Drone, irin ɗan jirgin nan wanda ake control ɗin shi da remote control, wanda za ka gan shi na da kemara, yana tashi sama ya dinga surveying ɗin abubuwa. Wannan da kuke gani wanda ake zargi ne 'yan fashin daji suke da shi. Kuna ganin kamar cewa suna amfani da shi ne gurin jin daɗi ko wani abu ko ɗaya. Yanda intelligent security suke amfani da shi wajen neman bincike, to su ma haka suke amfani da wannan. Ta kuma duk a kanmu ne mu ɗan nan dai zai ƙare. Wannan wani irin bala'i ne, ina za mu je ne? A gida babu sauƙi, a can ma daji ba a bar mu ba, babu sauƙi, ana shigo ana kashe mutane. Malamai kuma sun ce duk wannan abubuwan da yake faruwa abubuwa ne da muke aikatawa da hannayenmu, shi yake ja mana wannan bala'i. To wai shin nawa ne mutum zai kashe dan ya zo na ya ɗaga ya ce astaghfirullah, Allah ka yafe min? How much are you going to spend when you just sit down and raise up your hand and say, "Oh God, forgive me"? How much are you going to spend? You are spending nothing. To me yasa ba za mu roƙi Allah ba, mu yi ƙoƙari mu tuba? Mu ni ɗin nan da nake magana na san irin laifin da nake ma Allah. Kai ma da kake kallo na ka san irin laifin da kake ma Allah. Kuma haka da kuka yi group kuna kallo wani bidiyo din, kusa irin laifin da kuke ma Allah. To mu haƙuri mana, mu roƙi Allah, Allah ka yafe mana wannan kurakuran, mun gane mun tuba, Allah ka yaye mana wannan. Wallahi idan muka haka Allah za mu waye gari yan fashin daji, yan waye, yan waye, yan masu shan jini da muke gani ɗin nan, duk za a waye gari Allah zai yaye mana su, ba don kuma saboda mun tsarkake zakatanmu. Wallahi muna cikin wani hali a Najeriya. Idan kuna samun irin intelligence report da yake faruwa, Allah ne kaɗai yake kare mu, ba da kuma saboda waɗanda yara da kuma tsofaffi da kuma masu roƙon mana Allah. Muna can muna bacci, amma wasu bayan Allah suna nan suna roƙa mana Allah ta kowane ɓangare. So don Allah al'umma, wallahi mu shiga tete mu, domin akwai matsala a wannan ƙasa, akwai matsala a wannan ƙasa. Jami'an tsaron nan fa bambancin mu da su shine wannan kakin, domin kada a ce kowa ya riƙe bindiga ko ya riƙe kaza, shi za ka ɗauki wasu daga cikin mu. Mu muna cin muna bacci, su kuma suna nan suna tsare mana dukiyar mu, suna tsare mana mutuncin mu, suna tsare rayukan mu. Amma da za su cire kaki ma sun kuma su bilan yan uwan mu, mutane ne yan uwan mu, daga cikin mu ne aka ɗauke su. To su ma mu nema musu sauƙi mana ta hanyar mu daina aikata munanan laifi. Wayancan da suke shan jinin can, kuna tunanin cewa wani aikin lada suke yi? Ba na tunanin haka, ba aikin lada suke ba. Ka gani, wani mummunan aiki ne wanda yake ana neman mummunan sakamako.
Allah dai shi kyauta. Don Allah, da wanda ya kalli wannan bidiyon ya yada, ya Allah wani zai ji ya zama Allah ya sa imani a zuciyar shi, mu daina ababen da muke yi. Kashe-kashen da ake is too much, yayi yawa. Allah shi kyauta.